La ilaha illallah. Wani hadisin ma cewa yi falyakun awwala ma tad'uhum, awwal ma tad'uhum ilayhi, farkon aka fito ma da kalman farko, abinda zaka fara kiransu shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa inhum ata'u laka bidhalik, a wannan ruwaya fa inhum ata'u laka bidhalik, in sun yi maka biyayya akan haka, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Sai kuma sallah ta biyo baya. Allah ya farlanta muku sallah wato biyar a kowane dare da yini, cikin awa 24 ku yi sallah biyar. Bayan tauhidi ya zauna sai sallah. Haka aka nuna. Farko dai shine mahallu shahid ɗinmu ya zamo tauhidi. In tauhidi ya zauna, duk takalif na musulunci zai zauna insha Allah. Sai ce fa inhum ata'u laka bidhalik fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. In sun ma biyayya sai ka sanar da su zakka. Allah ya farlanta dukiyansu, duk in zai cika shekara ya kai nisabi za a karɓa daga mawadata a ba matalauta. Fa inhum ata'u laka bidhalik fa iyyaka wa kara'im amwalihim. In sun maka biyayya haka, a kul ka riƙa karɓa musu haraji ne dukiya haka kawai ba dalili, kai kawo kaza cikin kuɗin ka, kawo kaza bisa kaza. La wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta fa. Fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakanin addu'an wanda aka zalunta da Allah. Wannan gaba ta biyar kenan. Da fatan duka muna riƙe abin da malam yake mana bayani akai. Za mu shiga gaba ta shida insha Allah. Wujubu tahzir min ash-shirki wa wasa'ilihi. Wajabcin hazzara mutane daga shirka da hanyoyin da za su kai ka ga shirka. Ai mafi girman maƙiyi kenan shirka. Saboda innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna fa abadan. In dai kai shirka ba aljanna. Allah ya tabbatar da wannan. Annabi mu ma aka yi mai kashedi shi kanshi cewa mene? La in asharakta, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta, in kai shirka, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. An tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, in ji Bahaushe. Annabin mu Allah ya tsare shi daga shirka, amma an ce ko shi yayi aikin shi za su faɗi. Allah ya ambato annabawa ina tsammanin wurin guda 18, tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa darajatin man nasha. Dukkan annabawa nan da aka lissafo su, sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum. Annabawa ne fa waɗannan fa na Allah. To su ma fa da za su yi shirka da do aikin su fa ya lalace. To yanzu mu asuwa wai mu tsaya mu yi sako-sako da al'amarin shirka, ai shaidan ya gama da mu in muka yi haka. Don haka da awar salafiyya ta tsaya haikan akan ta kawar da shirka daga zukata, da kowane irin nau'i nata, kowane irin nau'i nata, domin taimakon al'umma, ba domin kuntata ma al'umma ba. Dan shaidan ya sa an ki da'awar salafiya dan su sai su ce kaza haram, kaza bari, kaza tahzir. Wannan babin sai ya sa mutane suka ƙi su. Kuma gyara kayanka, in ji Bahaushe, sannan mai son ka ne ke kwaɓanka, kada ka je ka lalace. Ɗanka haka ka sake shi ba faɗa, ɗanka kai da kake mai tarbiyya kullum abu mai kyau kake gaya mai, baka hazzara shi daga mugun abu, ai abin biyu kake haɗawa. To ya mai maka wa'azi shi zaka ce kar ya taɓa ɗayan? Dole shi ma ai biyun zai taɓa. Ce ma ɗanka a kul na ƙara ganinka da suwanci, da a kul na ƙara ganinka a can wurin. Ai ba wai ƙin shi kake ba, son shi kake, kake daidaita mai al'amura. Likita zai ce maka a kul ka ƙara cin kaza, kuma kana son abincin, ya ce karkaci, baƙinka ne ko takura ba, wai son ka yake ya taimaka maka. To haka nan mai da'awar salafiya da yake ce maka kada ka bisuwa ne, kada ka aikata kaza, wallahi so ne. Da haka da'awar salafiya alhamdulillah da ita malam ya kawo mana hadisin Jabir dan Abdullah, wato al'ansari kenan, kale yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man laqiya Allah la yushrik bihi shay'a dakhala aljanna wa man laqiyahu yushrik bihi Dakhala nar. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Duk wanda ya haɗu da Allah baya mai kishiya, bai yi shirka ba duk tsawon rayuwar shi, shirka ta gurin addu'a, shirka ta gurin so, shirka ta gurin ta'azimi ko girmamawa, shirka ta gurin biyayya, shirka ta wani gefe ba kai ma Allah shirka ba, Allah ya taimake ka ka shigo ta ka fita lafiya, to shikenan aljanna ce makoma. Kamar dai wannan hadisin nan ne ai na Mu'azu bin Jabal da yake kan jaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya su biyu. Yace ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Ka san haƙƙin Allah kan bayi da haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah da manzo suka fi sani. Yace to haƙƙin Allah kan bayi, ya gaya mishi, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a. Shi fa ba zai azabtar da duk wanda ya mutu bai mai shirka ba. Wannan ka'ida ce. An ya'buduhu awwalan, na'am, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wato bayi su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa a wurin bauta. To shi kuma ya alƙawari in kai haka shi kuma ba zai azabtar da kai ba. Shi ya sa ma Mu'azu ya ce ba zan je in ta bushara ba kowa na gani in gaya ma wannan saboda muhimmancin wannan sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la la tubashshiruhum fayattakilu. In ka ba su bishara ai shikenan kuma ba himma, kila ba sallan dare, ba yawan azumin nafila, ba ayyukan alkhairi, tunda ba su shirka sai su natsu. Dan haka kar ka faɗa musu. Shi yasa Muhammad bin Abdullah ko da ya kawo wannan ya ce yana daga cikin fa'ida da muke fa'idantuwa a wannan hadisin mu koyi, akwai wani ilimi da za a ba wasu ba a ba wasu ba, saboda tsoro da taimakon wancan ɗin. Ya muka yi muka sani bayan an ce kar ya faɗa, aka ce Anas ne ya ruwaito mana wannan lokacin da ya zo rasuwa ne, ya ga kar ya mutu da wannan ilimi mai muhimmanci sai ya ba mu labari. Ala ayyi halin dai mun fahimci cewa fa Allah ba zai ƙona muwahhidi ba, kuma Allah ba zai fasa ƙona mushriki ba. Don haka mai taimakon kanshi shine wanda ya ƙoƙari ya tsara kanshi daga shirka. Da'awar salafiya ba ta shiri da shirka da mushrikai. Shirka da mushrikai waɗannan biyu ba zai yiwu ba, saboda waɗannan gara cutan ƙanjamau da cutan Ebola akan waɗannan ba. Saboda wannan ɓata ma jikinka za su yi na duniya kawai, wannan kuma za su ɓata maka lahiranka ne. Bukhari ya ruwaito hadisi, Allahumma la aisha illa isha al-akhirah. Ya Allah, ba wata rayuwa sai ta lahira in ka kwatanta na nan da na can. Don haka na nan duniya dan ta ɓaci can ta yi kyau fa ni'ma, amma mukan ce rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don haka shirka da mushrikai Allah ya tsare mu daga gare su. Don haka dole mu iyakan ƙoƙari mu ga mun kyamaci fada mu shirka. To mu je mas'ala ta bakwai. Malam yake ce mana manahijud da'awa tawqifiyya. Manahijud da'awa tawqifiyya. Hanyoyin da za ka bi wurin isar da saƙonka kai salafi muhimmi ne. Saƙon da za ka isar muhimmi ne, dole ka tsaya yadda musulmin farko suka tsaya kai. Akwai bayani da malamai suka yi kan manahij da wasa'il. Manahij da wasa'il. Misali, Shekul Fauzan da aka tambaye shi a kansu ya rabe manahij daban, wasa'il daban. Tambayin da aka mai shine, halil wasa'il da'awa tawqifiyya aw anna laha hukm al-maqsid? Wai shin wasa'il din, hanyar da za a bi a nan wurin in aka rabe ko in ka so kana iya rabewa kuma suna iya haɗuwa a wuri guda, amma nan wurin sai ya yi zaɓi ya rabe mana dalla-dalla don saƙo ya fito. Shin wai iyakan yadda nassi ya faɗa za a yi a nan za mu tsaya, ko kuwa za mu kalli menene muke son isarwa kawai? Don haka sai mu yi amfani da shi kamar misali mun yi amfani ne da jirgin sama zuwa hajji. Annabi sallallahu ya hau dokin ko jirgin sama zuwa hajji, ko kuma bindiga wurin jihadi maimakon misali a ce takobi misali. Shine sai ya rabe mana, ya ce anna hunaka manhajud da'awa, Ai akwai manhajin da'awa. Wannan shine ya gaya mana, ya ce tauƙifi, manhajin da'awa tauƙifi ne. Shi saƙon da za ka isar, shi saƙon da kake isar ma da mutane, to dole ka yi mai ƙaidi da iyaka da cewa Allah ne ya faɗe shi ko annabi ne ya faɗa. Haka abin yake, ka tsaya a nan. Yajibu alaina an nad'uwa ala manhajin rasul sallallahu alaihi wasallam wala nukhalifuhu. Qala ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, da kuma qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, zuwa ƙarshe. Sheikhul Fauzan ya faɗi na farko, ya ce wajibi ne ya zamo mun yi kira ne akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarin shi. A wata fatawan ta daban an tambaye shi kan dirama da ake yi, wasan kwaikwayo wurin isar da saƙo, da katun da ake yi na yara wurin isar da saƙo. Ya ce duk ba za a yi amfani da su ba. Suka nuna yana kawo natija ga yara da mutane. Sai ya ce duk wata natija da musulmin farko suka kawo mana ai ya ishe mu. Ba su yi amfani da wannan hanyar ba ai wurin isar mana da saƙo, sun yi amfani ne da hanya na musulmin farko kuma saƙo ya iso mana. Don haka mu ma za mu isar mana na ƙasa, ba sai mun yi wasu abubuwa cancan ba, ce ga matanka, ga mijinki, kuma din na ƙarya, kuma ga hoto ana ɗaukan ku, kuma tunda a ɗaki ake zaune mata da miji, ai ba a zama da hijabi, cire hijabin nan, ya dawo aiki, yanzu ki kawo mai abinci. Kuna ta wasu shiririta, wai isar ma da mutane saƙo kuke yi, wai ku shiryar da su. Ku kanku ba ku shiryu ba, amma kuna so ku shiryar da mutane. Shi yasa da salafiya ba ta karɓar irin wannan. Yadda musulmin farko suka isar da saƙo ya zo gare mu, haka mu ma za mu isar da saƙon ya je ga na bayan mu. Saboda ai mu mun faɗa yadda kai yake haka jiki ya kamata ya bi, haka bindi ya kamata. Don haka wasu sai su ce gidadawa ba fiqhul waqi, zamani ya canza, ko kun ki canzawa. Zamani zai canza, duk nan a yayin canzawa muka yi mu ma. Duk irin rigunan nan na jikinmu ai ba haka nan shekaru 20 baya mutane suka sa ba, da takalma da wayoyi duka ba haka da suka ba. Amma yanzu me yasa mu mun canza kenan? Amma a saƙon zuwa lahira, saƙon shiga aljanna, saƙon shiga kabari, ba za mu canza ba ne insha Allah. Yadda annabi da sahabbai da tabi'ai ɗin nan suka tafi, mu ma a nan za mu tsaya mu tafi, domin muna son inda suka shiga mu ma mu shiga. Don haka nan me maganar canza? Amma malam sai ya ce wa wasa'ilud da'awa kuma, sai ya ce shi kuma wasa'ilud da'awa fahiya laysat tawqifi. Sai ce a nan wurin muna iya ɗaukan shi nan ba tauƙifi ba ne, dan nan ya so ya rabe. Sai ya ce misal microphone, misalin da ya bayar kenan, kamar microphone da nake riƙe da shi yanzu. Wannan ba za a ce ina annabi sallama ya riƙe microphone, ina aka yi abin nan fanka a masallacin Annabi, ina fitillu irin wannan, wannan duka ba tauƙifi ba ne. Amma abin da yake tauƙifi manhajin da'awar. Amma da aka tambayi bin Uthaymin sai ya dunkula shi kuma, amma duka saƙo ɗaya ne yake tafiya mana. Ma huwa alqawlu sahih fi wasa'il da'awa? Kun ga wasa'il aka tambaye shi nan, amma sai ya zaɓe bayanin wasa'il da manahij a haɗe. Hal wato tauqifiyya am ijtihadiyya? Za ka yi ijtihadi ka samar da sababbin hanyoyi ko ka tsaya yadda musulmin farko suka yi? Sai ba da amsa yake cewa wal qawlu sahihu, zance wanda yake ingantacce, anna wasa'ilud da'awa tauqifiyya, wato wasa'il na da'awa tauqifi ne kawai. La yud'a illa bi kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba a kira sai da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kula yana magana ne dai kan manahij, kan manahij, saboda shine abin da zaka gaya wa mutane. Nan ba a sirkawa a ce tunda abin ya zamo yanzu mutane ba su son tauhidi, to mu aje littafan da mu yi sababbin littafan tauhidi, irin wanda za a shigo musu da abubuwan zamani. Domin abin da yasa suke gudun littafan tauhidi, saboda dukkanin usuluban nasu wato waɗansu busassun tsari ne da ba su burgewa na da.
Da aka mance da su, kamar yadda wane ya faɗa.